Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun fara kiraye-kirayen ganin mahukuntan ƙasar sun zurfafa bincike kan zargin da Dangote ya yi. Wasu korarrun sojin Mali sun maka gwamnati gaban kotu tare da buƙatar mai da su bakin aiki. ICC ta yi watsi da buƙatar Isra'ila ta dakatar da bincike kan zargin da ake mata na aikata laifukan yaƙi a Gaza. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya irin su SERAP da makamantansu sun buƙaci hukumomin da ke yaƙi da rashawa da su dubi zarge-zargen da attajiri Aliko Dangote ke yi wa shugaban hukumar kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kan tudu, Alhaji Faruk Ahmad. Wannan na zuwa ne a sakamakon zarge-zargen facaka da dukiyar jama'a da kuma yi wa tattalin arzikin Najeriya da Dangote ya yi wa shugaban hukumar. Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa shine shugaban ƙungiyar SEDSAC mai yaƙi da rashawa da kuma rajin samar da ingantacciyar gwamnati, ya yi mana tsokaci kan wannan kira nasu.
Tun kafin Dangote ya yi wannan zargi muke ta tunanin cewa babu shakka akwai wasu a ƙarƙashin ƙasa da suke yin ƙofar ungulu da zagon ƙasa da bita da ƙulle ga tsarin ci gaban tattalin arzikin Najeriya, domin ita wannan matata ta Dangote ba wai ga Dangote kaɗai take kawo riba ba, a'a, matata ce ta cikin gida, a haƙi mai a cikin gida, a tace shi a cikin gida. Don haka Najeriya tabbas za ta samu kuɗin shiga ta hanyar wannan matatar. Kuma su wa'innan shugabannin hukumomi a ma'aikatan man fetur, dama tuntuni zargi yake da akwai cewa akwai wa'inda suke kallon samar da matata a cikin gida tamkar wato rufe musu ƙofar rashawa, cin hanci ne. Bincike ya nuna cewa akwai badakala mai tarin yawa ita wannan petroleum industry, ma'aikatan man fetur ɗin nan. Mutanen wasu shugabannin ana ganin sun tara makudan kuɗaɗe. Ya kamata a daidai wannan gabar muna bin sawun ƙungiyoyi irin su SERAP cewa lallai ya kamata a kafa wani kwamiti. Shugaban ƙasa, tun da Dangote ya fito ya wannan maganar, a baya bai taɓa magantuwa ba, a yanzu ku har ya fito ya faɗi wannan maganar, to ya kamata ka ɗauki abin nan da a matsayin ƙaramin abu.
Kalaman Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa. Wasu bayanai daga jihar Borno ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce hare-haren sojin ƙasar da suka nufaci kaiwa kan 'yan ta'adda da ke ɓoye a yankin ya kai ga kisan ɗimbin fararen hula. Bayanai sun ce hare-haren wanda aka kai a ranar 14 ga watan nan can a Mararraba da ke karamar hukumar Kukawa. Sojojin sun yi kuskuren lugudan wuta kan masanta da direbobin motocin hayar da ke dakon kifi, wanda ya sababa asarar ɗimbin rayuka. Wani hukuncin kotun kolin Najeriya ya nuna cewa shugaban ƙasa na da cikakken ikon sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha muddin akwai buƙatar hakan don tabbatar da doka da oda ko kuma kange wata fitina. Hukuncin ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Idris ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahalewa shugaban wannan iko bisa kafa hujja da sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Rahotanni daga Mali na cewa tara daga cikin manyan jami'an sojin ƙasar guda 11 da aka kora a ranar 8 ga watan Oktoban shekarar nan sun shigar da ƙara a gaban kotu, inda suke neman kotun kolin ƙasar ta tilasta mayar da su bakin aiki. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
An dai kama sojojin da ake magana kansu ne a cikin watan Agustan wannan shekara, bayan da gwamnatin sojin da Kanal Assimi Goita ke jagoranta ta zarge su da yunkurin juyin mulki, zargin da sojojin suke ci gaba da musantawa, suna masu ikirarin kawai an yi amfani ne da ƙarfin iko ba bisa ka'ida ba wajen korarsu daga bakin aiki. Muntaga Tal, guda daga cikin lauyoyin da ke kare sojojin tara da suka ruga kotun koli, ya yi Allah wadai da take hakkin waɗanda yake karewa, la'akari da yadda mahukuntan sojin na Mali suka yi watsi da bin sharuɗan da doka ta gindaya kafin kaiwa ga korar jami'ai, ciki har da aikewa waɗanda ake zargin da rubutaccen sammaci kan zarge-zargen da ake musu, gami da ba su damar kare kai. Wasu majiyoyi a Malin dai sun ce ragowar sojoji biyu daga cikin 11 da shugaba Assimi Goita ya kora, waɗanda manyan hafsoshi ne da suka hada da Janar Abbas Dambele da Nema Sagara, sun shigar da tasu karar ta daban. Sai dai kawo yanzu gidan rediyon RFI na ci gaba da ƙoƙarin samun tabbacin hakan daga lauyoyinsu.
Ta mahukunta a Ghana sun cafke Frederick Kumi da aka fi sani da suna Abu Trica, wanda ake tuhuma da damfarar matan Amurka masu tarin yawa ta hanyar kula soyayyar yaudara. Bayanai na nuna da cewa kafin cafke shi, Abu Trica ya yi nasarar yin damfarar da ta kai ta dala miliyan 8.